To sannan ku da ƙoƙari abokan aiki, mun ci na fulawa da safen nan, mu ma mun sha kunun gyaɗa.
Mun barje gunin.
Eh, mun sha kunun gyaɗa, ba za a yi mana wannan ba.
Ba
Dan Abdulhadi ma tira zai kawo shayi muka ci a ƙoshe miki.
Eh to ai mu ba hannunka mai sanda bane.
Ah, ina masu ci su kaɗai. Shi ɗaya ma ta ki daga ni sai ke. Na ce ah to ai Allah sarki, ni ma ina samun tallafi ta wani gefe.
Allahu akbar.
A'a to idan min da aka ce wani ya ƙi ka da kwana.
Gaskiya ne.
Ai zai so ka da yi ne.
To ai shikenan har Hajiya Sama'u.
A barkanmu da sake kasancewa da ku masu sauraro. Asma'u Kano ce dai da kanta, Asma'u duniya, ƙasa ƙasa, gari gari, layi layi, lungu lungu.
Kwararo kwararo.
A abin to sakwararan ma za su ji. To dan hajiya, barka da sauka. Tunda ka ci ka ƙoshi.
Eh sai zuba ko?
Sai labari ya dora.
To alhamdulillah. Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci.
To a shirin da ya gabata har yanzu muna can muna jin gwagwarmayar rayuwa.
Na'am.
Ga nan gida an hana ka magana da matarka.
Na'am.
Ba ka samun wani yadda za ka gana da ita, amma haƙi dai kana ci gaba da saukewa. Kana ba su kuɗaɗen da za su yi hidimomin su. A can kuma kana aikin Allah.
Ƙwarai da gaske.
Wanda to kana kuma aikinka. Ka zo ana abubuwa na masallaci, babban masallaci za a ba da tallafi. Kai kirawo su suka ce ba shi wannan aiki ba shine a gaban su ba. Kaga akwai kenan ƙalubale a cikin
Akwai ƙalubale hajiya, sai dai kawai mu takaita domin in an ce za a bada labarin nan wata guda ma ba zai karar da labarin ba, sai dai mu shortcut kawai.
A lalle kan sai dai shortcut da.
Mu yi abin da ya
Dan ni kaina da kake wahal da ni ɗin nan. In ka ce wata ɗaya zaka ƙara ai gaba ɗaya ba a kunna rediyo
ai ba wahala ga aikin Allah hajiya Sama'u.
To haka ne.
Aikin Allah ai jihadi kike hajiya Sama'u.
Jihadi ne wallahi, amma dan hajiya ai kaga samun aya a hannu.
Wallahi tana iya yiwuwa wannan aikin ya zama shine sanadiyar shiga ki gidan aljanna.
To Allah ya sa.
Wallahi saboda mutane wasu suna yanzu barin ga miki wani abu guda ɗaya, afwan. Yanzu wani sai ka kunna mai tafsiri wallahi ba zai saurara ba. Da ya fara jin an ce qala Allahu qala Rasulullahi in ta tuba ila Allah kawai sai ya datse gidan rediyon. Amma da in ya saurari wani shirin kamar irin wannan shirin, kina ji na ko? Zai tsaya ya saurare shi tun daga farko har ƙarshe. Ba mamaki akwai wani abu da zai ji ya faɗakar da shi. Ko da ƙwara ɗaya ne tak in kika ji kin samu lada.
Haka ne.
To kin ga iya wannan To kin ga iya wannan kadai an samu lada.
akwai abubuwa da yawa. To mu je ƙalubale.
To kalubalen aka ci gaba da fafatawa, muka nemi tallafi na masallacin cewa a zo a yi cikon ƙasa na masallaci.
aka ci gaba da
Wallahi akwai wanda ya ce shi ba aikin Allah ne ya zo yi ba, kuɗi ya zo nema. Na ce ko ba za ka same su ba. Kai tsaye abin da na gama ce ko ba za ka same su ba. Na ce duk abin da ka sani ko menene in dai babu Allah a cikinsa, na ce wallahi ka gaya duk wanda za ka gaya ba babu nasara a cikinsa. Babu wani tagomashi a cikinsa. Haka na kaɗa kai na tafi na ƙyale shi. To kin san ai na Allah ba sa karewa hajiya.
Haka ne.
To a hakan dai muka yi ta samun taimako ga wasu bayan Allah. Suka sadaukar da jikinsu da kuɗinsu. Muka yi ta fama. To Hajiya Sama'u ba zan ɓoye miki ba. Na sa lokaci duk da bana son in to, amma na sa rana.
Ta tawowa.
Ta tawowa. Lokacin da zan to duka duka bai fi sati guda ba Hajiya Sama'u. Sai shi wannan ciyawan da muke tare da shi shugaba ne a guri, shine namba ɗaya a gurin nan. Sai ya same ni ce da ni akwai wani aiki da aka gaya mishi. Wasu mutane sun zo suna son mai aiki.
To.
Kuma babu wanda zai aikin nan in ba ni ba. Ya haɗa ni da su Hajiya Sama'u. Muka je. Muka yi ciniki da su. Ga yanda za su bani na yanko musu kuɗi mai yawa saboda na san yanayin yadda rayuwarsu take.
To.
Hajiya Sama'u su mutane ne masu son kansu. In ba kayan ko kuɗi da yawa ba za ku daidaita da su ba.
Na gane.
Sai na zabto kuɗi suka ce da ni ni ɓarawo ne.
To.
Sai na ce inda ɓarawo ne ni me zan zo in yi aiki? Ai kawai tafi harkar sata ta. Kawai mu yi magana in za mu yi magana, in kuma kuna da wani wanda za ku kira shi mu kawai ku kira shi mu. Aiki ne ya kawo ni.
Na gane.
Hajiya Sama'u muka daidaita da mutanen nan. Na zo na fara musu aiki. Da na fara musu aiki Hajiya Sama'u. Sai da bayan na gama aikin nan karan katakaf.
To.
Za a ɗauki kuɗi na bani. Sai wani ya zo sai ce aikin gaba ɗaya ba haka ya kamata a yi shi ba.
Aikin?
Eh.
To.
Sai da suka sa ni na warware aikin da na yi, na kuma yin wani. Hajiya Sama'u mutanen nan na ce to ai akwai ƙari tunda mun riga mun yarjejeniya ga yadda Eh, sai suka ce ₦5 ba za su ƙara min ba.
Ga yadda aka wannan wahala a ƙarshe. To.
Sai na karɓa a haka. Ba fa a biya ni wannan kuɗin ba fa.
Sai suka ce da ni to akwai ƙarin wani aikin ma. Na ce to nawa za a bani? Suka ce duk yana cikin wancan aikin.
A to.
Hajiya Sama'u, na ce to ni fa gaskiya in ba ku ƙara min ba, ba fa zan ci gaba da wannan aikin ba. Sai suka ce da ni to ai kuwa za su hana ni wa'ancan kuɗin, za su ba wanda za su kira nan gaba wasu aiki. Hajiya Sama'u, ba ni da ikon da zan yi rigima da mutanen nan ko hayaniya, tunda nema ne ya kai ni.
Nema ne kai kuma ba a sashin ka kake ba.
Yawwa, dan haka sai na koma na je samu ciyaman, nace ciyaman, ya ce, nace kai kaɗan da mutanen nan. Mutanen nan fa sun nemi zaman rashin zaman lafiya. Kaji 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 kaji. Me ciyaman ya kamata yi? Sai ya taso ya zo kafa da kafa ya zo same su. Ya gaya musu cewa to mutumin nan ku ɗauki haƙƙinsa ku bashi ragowar aiki kuma ku ba da wanda za ku ba. Ciyaman sai yake jin tsoron mutanen nan. Sai ke jin tsoron su. Ya kasa zuwa je same su.
Ya gaya musu.
Ya gaya musu. Sai ce da ni malam, ya ce na ce daga yanzu in na baka aiki, in na gaya maka aiki na haɗa ka da mutane, kai ƙoƙari kai fighting.
To.
Ka karɓi kuɗin ka. Da na ji haka ciyaman ba zai iya karɓi kuɗin nan ba sai na bawa Allah.
Gaskiya.
Hajiya Sama'u, aka samu sati ɗaya tsakani sai kuma ciyaman ya kuma gaya min aiki amma fa kusa da gurin nan ne.
To.
Hajiya Sama'u, ya kuma ɗiban kayan aiki na tafi na je na fara aiki. Mai kai ciniki da su ma mutanen nan, muka yi komai, muna wasa ma muna dariya da su. Muna cikin wannan aikin sai ga wayannan mutanen nan wayanda nake bin su wannan kuɗin da suka hana ni. Sai suka zo suka ce da ni, suka tambayi su wayannan yaran. Ashe kin san su ba sa kwarewa kansu baya.
Eh.
Ba sa kwarewa kansu baya. Duk irin rashin gaskiyar nasu su nasu nasu ne kawai.
Nasu ne, suna da haɗin kan nan.
Suna da wannan haɗin kan na banza da na wofi. Don haka sai buɗe bakin su. Sai suka ce waye ba wannan aiki. Sai suka ce ai sun je gurin ciyaman ne ya haɗa su da ya haɗa su ya haɗa mu da su. Sai suka ce to ai ni criminal ne.
To.
Su buɗe baki na ce to mene muku? Me ne muku na criminal? Na yi muku sata ne? Na ɗauko muku kayan aiki ne ko na da ke wani ko na yi faɗa da wani? Sai suka ce bar gurin, ina ga musu wani banzan zance na.
To.
In bar gurin. Hajiya Sama'u, zakara rataye ba tara yake ba.
Haka.
Mutanen nan garin su naje. Kuma mutanen nan yawo suke da bindigo.
Eh?
Yi wallahi.
To.
Don haka na tattara tsumokaran kayana na tafi. Na je na samu ciyaman. Ciyaman eh, na ce to fa abin nan fa ya fara girma. Mutanen nan kaga za su hana neman abinci a area nan. Kuma ni ban musu laifin komai ba. Ni hasali ma ni nake bin su haƙi.
To.
Na ce ya kamata kai wani abu akai. Me ya kamata ciyaman yayi?
Gaskiya tun da shi da ciyaman.
Ka gani kamata ya saka ma hukuma a cikin abin ba zai yi ba. Kawai ciyaman ya ce da ni in zo mu je, in zo mu tafi. Sai muka ɗauki, ya na ɗauki jiki muka tafi da ciyaman. Ciyaman da ya je maimakon ya zo na mu jira su zo sun ɗan je wani guri, an tafi a je a ɗauko wani ma'aikacin iri na wanda tunda an kore ni ne an ce da ni kwashe kayan aiki na, kawai ciyaman ya nemi guri ya zauna. Ai sai ya ce da ni in nemi guri in zauna yana nan zuwa.
Tafa.
Hajiya Sama'u, ni na ya bulibin da cewa ciyaman yana zuwa da abin da ya gama yi zai dawo. Kamun ya dawo sai aka yi abin da za a yi.
To.
Mutanen nan suna zuwa suka ce da ni ba sun ce in bar gurin nan ba.
Eh.
Sai na tashi sai na matsa. Sai suka ce ai su gaba ɗaya ba sa buƙatar su ganna area gurin. Su ƙaunata ne ba sa yi a gurin, kawai in bar gurin.
Kuma kaga ai dole ka bar guri tunda ciyaman ba ne ka koma ka je.
Sai na koma wani guri can. Hajiya, shi wayannan mutanen sun gama haɗa min target.
Su mutanen.
Wallahi su mutallahi ya gayyato ƴan uwansa.
To.
Ta abokannansa suka zo a daidai sau guda, wasu kuma suka bullo ta wani yadi, ni inda ma ban san da su ba, kusan mutum 15.
Eh?
Sai ya fara zuwa kaina.
To.
Ya ce ya fara zagi na da turanci.
To.
Sai na ce wai mene maka? Na farko ka riƙe min kuɗi. Baka bani kuɗi na ba. Na biyu an bani aiki, ka zo ka hana in yi aikin nan. Me kake nema da ni ne?
Kai jama'a. Wannan.
Sai ya ce wai ina son zan yi faɗa da shi ne. Na ce ni ba faɗa zan yi da kai ba. Na ce da zan yi faɗa da kai da tun a farko da ka cinye da kuka riƙe min kuɗi na da na yi faɗa da ku. Ba faɗa ne ya fito da ni daga gidanmu ba. Neman arziki ne ya fito da ni daga gidanmu. Kuma ko yanzu kace ko ka ce ba za ku bani wannan kuɗin ba, ba ni da ikon da zan yi rigima da ku. Kawai wallahi sai saka ta ko kawai ya buga mun aka.
Eh?
Na rantsa miki da girman Allah ya sama.
Tarƙa shi.
To kin gane dai ni ma daidai gwargwado dai a dare nake. Wallahi sai na furke katakon sai na wurgar. Ba wai maka mishi ne ba. Saboda ina tsoron abin da zai je ya dawo.
Tunda ka ce da bindiga ma suke yawo.
Wallahi suna ai zan baki labarin za a zo kan gaba.
To.
Wallahi ji a sama mutanen nan fa sai ke oke ka shirya za ka yi fighting da ni kenan.
Ya ce.
Eh. Kawai sai kira yan uwansa.
Eh?
To ashe mata ciya min ta huce a daidai sau ta gamu lokacin da muke hayaniya da shi yake maka min katako.
Mata ciya.
Eh, to kamun ta je ta turo mutanen mu su zo sai ga tsakiyar kan magana ai abin da zai afku ya riga afku.
Eh. Ha an yi lagalaga.
Wallahi tallahi sama da mutum 15 ne suka zagaye.
A kanka.
Wallahi sai suka kai ni har ƙasa ja sama.
Inna lillahi.
Suka yi tumu-tumu da ni. Suka ya mutsani fiye da baki.
Malam ya sha ƙasa kenan.
Ai barin ga ai da iya ƙasa ce mara sauƙi.
Subhanallah.
Wallahi wani kwalbati ce suka samu, Hajiya Asama'u, suka danna na a ciki, suka rinka taka min haka gari na.
Inna lillahi wa inna.
Hajiya Sama'u, sai da ta kai ta kawo mutanen nan sun yayyaga min kayan jikina, daga ni sai gajeren wando. Inda Allah yake rufe asiri, na ɗauki ɗabi'ar mutanen garin. Su ƙa'ida ne dama in zaka fita, to fa batun maganar ka saka gajeren wando guda ɗaya bai taso ba, sai ka sa wanduna kusan guda uku a jikinka saboda tsaro, ko da cin mutunci ko cin zarafi zai taso. Kamun a kai ga yaga maka wancan wandon ka na ciki, a maka a bayyana maka tsirishin ka, Allah ya kawo maka ɗauki. To inda na ɗauki wannan al'ada kenan da yasa akwai wanduna har guda uku a ciki a jikina. Ɗaya kusan ma kwata ne, zan iya aiki da shi. Ɗayan kuma ɗan zo kan gabacin yata, ɗayan kuma ɗan mini ne a ciki. To wallahi ƙarshe na minin kawai suka bani da shi a jasa mau. To wata sutura ta jikina da kika sani, wallahi sun keta min haddi. Hajiya Sama'u, ƙwalla ce take fitowa daga idona kawai. Ni ba haƙina ba, ai ba haƙin wani na ci ba, ban zalunci wani ba, ban daki wani ba, akan haƙina. Hajiya Sama'u, ai mun irin wannan
yawo a wani gari.
Hajiya Sama'u, hankali na ya tashi. Ban yi niyyar kwanakin nan in cika su ba ma, dole na haƙura na yanke kwanakin. Hajiya Sama'u, ba lafiya. Haka mutanen nan, wani bawan Allah shi ma ba ma addinin mu ɗaya da shi ba.
Shi ma.
Wallahi ya zo yake tambaye su me ya muku, sai suka ce da shi sun kira shi nan ne, waye ya kira ka ka zo nan gurin, me ya haɗin ka da shi? Ce dan uwana ne. Hajiya Sama'u, ya ce dan uwanka ne? Ce ya ce to ka tsaya za ka ga dan uwanka. Wallahi mutumin nan suka ɗauko ni uban katako shi ma.
Kai?
Na rantsa da girman Allah sura kaɗan suka yi shi.
Inna lillahi.
Ciyaman ɗin da ya zo wai shi yake cewa da shi wai ya gudu. Kun san ku mutanen da suke ƙarƙashin ciyaman ɗin nan da nake miki magana?
Inna lillahi, ba shi da
Sama da mutum 500 ne suke ƙarƙashin sa.
Shi ciyaman, amma ba shi da ba shi da katabus.
Amma to ai ya zama Ya zama su sun zama su sun siye shi. Hajiya Sama'u, mutumin nan ya kwaci kansa da kyar.
La ilaha illallah.
Na rantsa da girman Allah, na ɗaga hannu nake addu'a gurin, nace ya ubangiji, mutanen nan sun cutar da ni. Nace idan mutanen nan Allah ka gani in zalunta ta suka, ya ubangiji ka bi min haƙina.
Gaskiya.
Wallahi hawaye suna zubowa na azababban hawaye suna fitowa daga idanuwa na. Hajiya Sama'u, haka shi ciyaman ɗin ya ɗauko kaya nashi ya bani nasa.
Wasu
suka zo suna cewa da ni, yaran na suka zo suna cewa wai shi ma ai ɓangaren shi ma nasu din ai ciyaman ne, in je in ba shi haƙuri. Sai a nan Hajiya Sama nace nan fa ake yin ta.
A wanda ya tamar Shi ma ciyaman ne bayan wannan tabarmasa da wannan zalunci.
Eh, wanda ya sa aka tumurmusa ni. Shi ma Ciyaman ne, ya kamata in je in same shi ba haƙuri. Sai nace nan fa ake yin ta. Nace ai in dai ba rata ni za a yi ba, sai dai wallahi kore na za a cire, wallahi ba zan ba shi haƙuri ba. Nace ai mun wannan cin mutuncin kuma in je in ba shi haƙuri. Aka kada aka raya. To a ciki akwai bafade na ciyaman din. Ana cewa da shi Bala, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ba zan mance da gudunmawar da mutum ne ya bani ba. Ya zo ya ce oga, ya ce na rantse da girman Allah, ko zagin malam ka kuma yi, sai dai da ni da shi a haɗa kashe, ba tsoron mutuwa ake yi ba. Ce to ai akan haƙƙinsa ne, kuma dan na ce to akan haƙƙinsa da ni da shi don marasa rayuwar mu, wallahi mun yi mutuwa jihadi.
In ji Bala.
Shahada. Eh, ya ce wallahi ko zagin sa wani ya ƙare shi na rama mishi. Bala ya raba kafa sama da mutum 20 ga sanan. Shine cewa ya fara zazzagin sa, ya ce da shi ya tafi ba shi guri, ba aiki ya sa shi ba, ya je ya aikin sa. Wallahi in ya kuma faɗin wata magana sai ya sa an mamake ya gurin nan.
In ji ciyama.
Eh wallahi, Bala ya tafi jikin sa sanye, yana shiga cikin gida, Bala ciyaman ya tura da makulli ya kulle shi kar ma ya fito.
To.
To Hajiya Sama'u, ciyaman ya fara ba mutanen haƙuri, tunda ni an ce da ni ba sa haƙuri, na kin ba sa haƙuri.
Haƙuri ma ake ba.
Wallahi sun matallahi haƙuri ake ba saboda rashin yanci. Tun daga nan ne Allah wadare da Wallahi.
Garinka garinka ne. Ƙasar ka ƙasar ka.
Ƙasar ka ƙasar, ai aljanna duniya kenan. Ai ba ai na zaune bai ga gari ba. Hajiya Sama'u. Ai ni karatu ne fitar da ni, kuma na karantu.
Gaskiya ka
Kuma har jikina ma ya gaya min. Dan na ji a jikina.
Ai.
Wallahi Hajiya Sama'u, haka na to jiri na ɗaukata. Haka dai Allah ya taimake ni suka zo da adai sau suka ɗauke ni. Akwai wani bawan Allah ya sa aka haɗa ruwan wanka na ɗumi, ya ce malam ka shiga kai wanka, Allah ya isan ka, Allah zai bi maka haƙinka. Hajiya Sama'u, kan ki ce mai zazzaɓi ya lulluɓe ni.
Ai dole.
Ashe sun buɗe min haƙarƙari na.
Eh?
Na hannun hagu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Hajiya Sama'u, ba na iya kwanciya, ba na iya ɗauka abu.
Kai.
Magana ta yi ƙarfi. Abinci baya ciwa sai dai daga madara. Ga idan na tuttura kuɗi gida. Haka ina je na gani, haka na sa aka turo min da ₦20,000.
Daga gida.
Daga nan gida.
Eh.
To shine nake siyan madara da maltina, ita ce da safe, ita ce da rana, ita ce da dare, da ɗan ƙwayoyi na magunguna. Hajiya Sama'u, shi abin ya fi ƙarfin ƙwaya ko magani. Duk wannan dabarun ba za su yi ba. Hajiya Sama'u, muta ciyaman ya zo ya same ni. Ya zo ce da ni bayan da yake min ciwo a jikina.
Na ce batun magana ka ce babu inda yake mun ciwo a jikina, wannan yaudara ce. Na ce kawo ku abin da suka yi mutanen nan, ce wannan abin fa sai na nemi sakayya gurin Ubangiji, ba zan bar wannan abin ya wuce haka ba. Wallahi Hajiya Sama ban da lafiya, amma haka na ɗauko Qur'ani ina karatu, ina kuka, ina hawaye, ina aya Ubangiji ka bi min haƙina, ka nuna mutanen nan aya. Wallahi Hajiya Sama cikin ikon Allah kamun mutane irin mun fala da muke mu'amala su kawo mun ɗauki, Allah ya kawo mun ɗauki na musamman, ya nuna wa'annan mutanen da suka yi min wannan abin, ya nuna musu ishara.
Ai dole haba.
Wallahi na ga miki Hajiya Samawa, shi filin da ake gina mishi ma ba nashi ba ne.
Shi ɗin.
Wallahi masu filin, mai filin ya da ƙasar waje.
To.
Yana zuwa ya tara suna ana ta aiki a gurin. Wallahi to su ko ba sa sulhu a tsakaninsu. Kotun su ba aiki take ba, ba su da manya, ba mai ga musu ji. Dan haka kawai ba wata wata suka fara buɗe junan su wuta.
Eh?
Suka fara harba a tsakaninsu. Nan mun fala suka kirawo suka ce ba mutanen ma kusa, aka ce babu, suka ce to duk abin da za su yi alhakin malam ne su je su yi ta yi. Suka yi ta harba harba kusan wuni suka yi suna harba harba.
Ana harba harbe.
Wallahi ƙarshe dai Hajiya Sama'u su waɗanda suka ɗauki wannan gurin, suka zo suka gina a gurin, su aka tasa ana harbi, an kashe musu mutane.
Wa'anda suka dake ka.
Eh, wanda suka dake ni. To ni ban san ƙarshen fin ɗin ba, tunda ni yanzu ni a lokacin ina fama da kaina, a hakan ma shi wannan muful ɗin ya zo ɗaki na ne yake neman kes ɗin in ga mishi yanda kes ɗin yake zai bi mun haƙina. Aka zo Hajiya Sama'u a matsayina na mutumin da aka cuta. Aka na karanta musu duk yanda abin yake, sai suka ce to yanzu kar in bari ciyaman ya ji wannan magana, in je in shigar da ku kes gurin kwamanda. Kwamandan nan namu ne, dan arewa ne. Kuma yana da adalci. Hajiya Sama'u na je na samu kwamanda, ba na iya tafiya, na samu adai sau ya ɗauke ni kai. Na nuna mai irin dukan da suka min a gadon bana da sanduna, da irin yadda suka buɗe min haƙarƙari da sauran abubuwa da dama. Ya shi ma abin ya bata mishi rai, ya ce me nake so a yi musu? Idan su nake in an je gurin a buɗe wuta kawai a buɗe musu wuta, in sun kashe su babu abin da za a yi. Na ce a ranka daɗe, ni abin da nake so wanda ya laifin kawai a kamo shi, a ji me dalilin da ya sa ya haka.
Kuma ya biya ka haƙƙinka.
Allah miki albarka kamar kina gurin. Na ce bana buƙata a ci zarafin wani ko a kashe wani. Kawai ni abin da nake so shine a ɗauko shi, a zo a tsare shi, a yanka mishi tare da zai ji, tunda su dama wannan kabilun sun ƙi jinin wani kuɗi ya fita daga hannunsu. To a yanka mishi masifaffan kuɗin da zai ji a ransa. Gwara ma da ya shina ya bar ni, ya fi mishi kwanciyar hankali. Haka kake so? Na ce mun gaba sai ta komai fa siya mai heje warga abin ya ji labari kawai ya tarwatsa abu.
Shi ciyaman.
Eh, ashe wai shi yana jin tsoron wayannan area boys ne.
Eh.
Kar su zo su tashi gurin, su zo su buɗe musu wuta ko kuma a kawo ƙarshen mulkin sa. Shi duk abin da yake ashe yana kare mulkin sa ne.
Wannan irin mulkin zalunci.
Wala a ji a sama sai na ce to mutanen nan fa ba gurin nan ba gurin zama na ba ne ba. Da na sa sati guda sai na fere tafiya, sai na mai da ita kwana.
Karere ta.
Na rere ta, sai na ce to ni fa tafiya na. Aka kada aka raya, na ce ni fa ba makawa tafiya na.
Gaskiya tunda ba za ku neman min yanci.
Na ce wallahi ba makawa. To ana wannan ina ba an Allah da lokacin da ake duka na yazo yake ƙoƙarin ceto na, suka je za su farmai.
Eh?
Sai ya zo daki na, sai yake cewa malam duk abin da kake so a nemo maka na haƙinka. Ya ga mu matsayin yayansa, ya ga mu matsayin abokinsa, wannan ne yake da suna, ba ni sunan shi, DPO ne ɓangaren yan sanda. Ya ce duk abin da kake so na ɓangaren haƙinka wallahi malam zan tsaya maka. Na ce ni wannan ƙarar na kai ta kotun Allah, saboda yanzu ni ta lafiya ta nake. Idan na tsaya karɓar wannan kes ɗin Komai zai iya faruwa.
Ka je a ma a ƙarasa ka.
Ni yanzu ƙoƙarin da nake dan dama dama da zan iya zaman kujerar zan tafi gida.
Gaskiya.
Shi kawai nake buƙata Allah ya bani wannan.
Ga nisa.
Ga nisa. Tun ƙarfe 3 na dare, wallahi sai ƙarfe 3 na dare na sauka a Kano.
Awa nawa kenan?
Girman Allah. Yo ni lissafi zan iya yi miki.
3 na dare.
3 na dare to 3 na dare.
Ta ija. Ta idan lissafi na yayi, in masu lissafi ba su ci gyara na ba, kamar awa 25 kai kana tafiya ga wannan larura.
Ga wannan larura Hajiya Sama'u. Ba na iya ɗauka abu mai nauyi, ba na iya jingina da haƙarƙari na. Hajiya Sama'u.
A haka to?
Wallahi Zaman mota.
Ga zaman motar nan.
Wallahi Hajiya Sama'u da na ce zan ɗauki mutum guda saboda ban san yanayin da rayuwa za ta kasance ba. Amma Hajiya Sama'u ba na kira Hajiya.
To.
Ana sauran kwana 2 tafiya ta ta matso. A jikina ya rikice, shine wanda aka ɗauki ni ranga-ranga aka tafi asibiti. Jikina ya rikice. Na kirawo Hajiya nake neman yafiya a tattare da ita. Hajiya in Allah ya zamu gana. Da rabon zamu gana mu gana. In ko babu rabon zamu gana, dan girman Allah dan manzon Allah ki yafe mu. Ga yara nan amana a hannunki. Ki kula min da su. Hajiya ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake so in ji ne? Ku taya ni ku ji. Inna lillahi wa inna nace Hajiya ba ina ga miki, nace Hajiya wannan zancen ba wannan ga miki ne dan kada miki hankali ba. Magana ce nake ga miki ta hankali. A yanayin da nake ji na ba lalle ne ba mu ƙara ganawa. Ina jin yanayin da ban taba ji ba tun da nake a duniya. Babu abin da baya mun ciwo a jikina.
Inna lillahi.
Hajiya ta ce da ni, Ubangiji Allah haɗa fuskokinmu da alkhairi.
Ayyo.
Allah ya kawo ka lafiya. Ina nan ina zara ido, Ubangiji ya kawo min kai lafiya, Allah ya kiyaye ka, kuma Allah ya saka maka abin da suka yi maka. Na ce ba komai, sakamako yana nan yana tafiya yadda ya kamata. Hajiya sama na kamo hanya na tau, ƙarfe 3 dare na sauka, ba ni na zo na shiga cikin gidan Hajiya ba. Sai lokacin da liman yake kiran sallar asalatu.
To ya aka kai wannan?
Mai adai sau na samu a tashar unguwa uku.
To.
Aka tattare mu dai a hanya, amma cikin ikon Allah na ga musu ga daga inda nake. Suka kuma babu wani alamu na wasa a tattare da ni. Suna ga tabbat matafi ne ni, to ba sa wani dogon tuhuma.
Sai a tafi.
Sai a ce da ni kawai in wuce. To ni ma na ga ƙoƙarin yan sanda kan sun yi ƙoƙari, wallahi ba su irin cizguna mana dan nan ba, duk daga dare ne. To cikin ikon Allah dai haka na shigo cikin gida, Hajiya ta daga kai ta kalla. Kawai sai hawaye. Ni ce, Hajiya, yanzu ba lokacin kuka ba ne, mu yi sallah. Wallahi Hajiya sama kin san rashin bacci, ga gajiya, ga ciwon jiki. Wallahi ni da na samu ne sallah. Wallahi da na kwanta ɓangaren hanguna na dama, ɓangaren bari na dama. Wallahi Hajiya sama tun da na kwanta ba ne tashi ba sai ƙarfe da rana.
Ta ga lokaci ya cin mana. To ma sauraro, ba mu san dai me za mu ce ba ma.